الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد، ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. إن شاء الله yanzu za mu ɗora inda muka tsaya jiya na batun cewa da yake mana bayani akan tabarruki da manzon Allah da abin da yake da alaka da annabi. Takalmi ne, murhun gidansa ne, jakinsa ne, kofatan jaki ne, izgar dokinsa ce, menene, ƴaƴansa ne, danginsa ne, har aka zo kan batun turba husainiya. To jiya ina jin mun tashi ne fashi'a ko? To yau ma za mu tashi fashi'a din, ashe gashi can gaba. Sai yake ce mana yau inda za mu tashi kuma cewa fashi'atu yuqabbilunaha kama qabbalaha an-nabiyyul karim. Shi'a suna sumbatar turba kamar yadda manzon Allah yake sumbatarsa. Ka gani ko? Koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ka gani ko? Wa yashmunaha, kuma suna shekata. An lura? Kamar yadda kama shammaha, kamar yadda manzon Allah ya rinka shekatta. Ana akwai nahu wadi ne ko? A wata ka'ida da zaka yana ce shamma Aliyu waradaka ko? Yawwa, akwai wata ila da ake kace shamma Aliyu, Ali ya sheki fure, irin kaɗan fure ɗin nan na huda ko? To shine to ya ake ce mana kama shamma, kamar da manzon Allah rinka sheka, ka agalal atur wa atmaniha, yanda ka san ana shekar turare mai tsada, shine agalar aturu. Ka gani ko? Turare mai tsada, wa atmanha, mafi kuɗinta. Ka san ai turare aka ji shi da tsada, za ka ji dan fiye samu ji kai, eh wallahi an mana turare ne na ga mun har wanke kayan na an yi, amma har yanzu yana yi dan san sana ka ji. To shine agalal atur wanda yake wa atmanuha, mafi kuɗinta. Sai ke wa yadakhirunaha kuma kama iddakhara, suna tanadinta a gida su ajiye ta. Ka gani ko? Kamar yadda manzon Allah ya rinka ajiye ta, musamman in case baya wanda yake amfani da ita, to suna da safaya, shine yadakhiruna, kamar yadda Annabi Musa ya ce, Annabi Isa kai ya ce ina zan iya baku labarin abin da kuka ci da gida, wa ma tadakhiruna fi buyutikum, da abin da kuka taskace a cikin gidajenku. Wa yaskibuna alaiha ad-dumu'a, kuma suna kwarara hawayensu a kanta har wala yau, kama sakaba alaiha dam ahu, kamar yadda manzon Allah ya zuba hawayensa a kanta. Ka gani ko? Iktifa'an li athrihi, bin bayan Annabi Muhammadu, koyi iktifa'i shine in mai iktifa'i shine kamar irin yanda sawun keke yake ko? Sawun keke ai in daidai yake a saje yake, tayar baya tana taka inda tayar gaba ne. Ko tafiyan abin da ya shafi awaki da tafiyan wanne ne ma ɗayan a masu karatun Ƙur'ani a al'adance da muka saba nan, akwai wani nau'in wasali da ake a ce tafiyar tumaki da tafiyar yawa, da tafiyar kura da tafiyar awaki ko? Mai tafiyan awaki ina shine mai ɗaya kan ɗaya, mai tafiyar kura shine an zame. To mai ikitifa'i shine ɗaya kan ɗaya tafiyar awaki, kafa inda kafa gaba ta ɗage, ta baya inda nan za ta taka. To shine ake nufi da ikitifa'i, ikitifa'i bin abu duka. To shine ya kawo mana misali cewa su shi'a suna haka ne iktifa'an li athrihi, kaga ma atharihi da masawu. An lura? Suna da inda ya ɗauke kafa nan suka tsora kai. Wannan su ne hakikanin yan Ahlus sunna ai ko? Kamar yadda wancan ma Allah yake cewa ashi'a hum Ahlus sunna. Yawwa, to kaga nan ta tabbata. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ila da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidan tsarkaka. Kuma wa ittiba'an li sunnatihi, saboda bin sunnarsa, wa sunnati rasulihi. To bin sunnarsa da sunnar annabinsa, wa kenan wancan na farkon? Yawwa, sunna. To Allah yana sallah? Ba sallah? Kayan da Allah ba sallah kai ya tafi a to shi kenan. Allah ba ya sallah amma yana ganin girman turba. Duka nan annaba ya umma, saboda ai sallah bawa ne yake yi ko? To Allah bawa ne? An bawa ne, bawan wa? Eh, yawa. To saboda haka a sallah aikin bayi ne, an lura? To saboda haka Allah ba bawa ba ne, amma yana salati ko? Da ka wata mun taba ka afodiya da yara, sai Allah bai sallah amma saboda girman salatin annabi yana yi. Wani ce mala salamu alaikum, ce alaikum.
Da gaske Allah baya sallah? Na ce masa Allah baya sallah, amma yana salatin annabi. Ya ce to ni ma na daina sallah, salatin annabi kawai. Na ɗauka da gangan yake. Sai da ya zo gida sati ɗaya, sati biyu, na ji an kira ni, ɗan gida Allah da gobara ne, Muhammad. Sai ya biya da gida, na ce malam, wai wannan magana kuka ne a makaranta da su Muhammad aji? Ce aka ai kwata kwata Muhammad ya daɗe baya sallah. Ya ce wai ta ce Allah ma baya sallah, ya yi salatin annabi ko Allah yi ko kullum ya alwala ya salatin annabi, tunda Allah ma bai sallah shi ma ya daina. Da kyau aka shawo kansa aka ne ko da kaga irin wannan babban magana ce. Amma nan an ce mana ittiba'an li sunnatihi, kaga sunnatillahi kenan ko, wa sunnati rasulihi, da sunnar kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa li kulli muslimin fi rasulillah, ga dukkanin kowane musulmi a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam iswatun, yana da abin koyi. Dama ce da qad kana lakum fi rasulillah uswa ko iswatun hasana. To ya ce uswa hasana, kyakkyawa. Wa hallaha min turbatin sakaba alaiha rasulullah sallallahu alaihi wasallama, tsada a gare ta, girma a gare ta, kai can hasarar wanda ya rasa ta, ita ce sunnar zuba hawaye akan turba. Wannan wahallaha, kai can sunnar wannan wadda ta kasance har manzon Allah yana zuba hawayensa akan ita turba. Dam'uhu, dam'ahu, hawayensa, qabala an yuhraqu fiha a damu muhjatihi wa habibihi, tun kan ma a ketar da jinin muhjatihi wa habibihi. Muhja, idan aka yanka ƙirji, kasan ai zuciya ana iya faɗa ta haka a fili ko? To a ciki ai ko wani abu wanda ake kira shine zuciya na cikin in an yanka mutum ko zaka akwai wani abu, ko a dabba an yanka za ga an ce wannan shine ake kira da zuciya. An lura? To wannan naman gundugur ta ciki din kundin shine muhuja. An lura? Muhuja. To yake kiran Imam Hussein da muhujatihi, naman zuciyarsa. An lura? Shine muhujatihi. To sai ke cewa wa habibi, masoyinsa. Bal ya ce naqala inna aliyan, ko nuqila, ba ma wannan magana ba, nuqila an ciro daga wani littafi, shine naqali. An lura? An ciro daga wani littafi, inna aliyan amirul mu'minin alaihi salam, cewa Imam Ali sarkin mu'minin, amincin Allah ya tabbata a gare shi, lamma nuzila ko lamma nazala Karbala, lokacin da ya sauka a Karbala, fi basirihi ila Sufin, lokacin da ya tafi za a je yaƙin Sufin, wa qafa hunaka, ya tsaya a nan, wa nazara ila masra'i ahlihi, ya tsaya ya dubi duk bigire. Kai, mu'jiza na ga manzon Allah da iyalan gidansa. A ranar da ya je za a wuce Sufin ɗin nan, sai da ya sauka a Karbala, kuma sai da ya nuna bigiran kowa, wane nan zai faɗi, wane nan zai faɗi, wane nan zai faɗi, wane nan za a sare shi nan, har da wanda ba a haifa ba a lokacin. Har bigiran da za a harbi Abdullahi Rabi, sai da Imam Ali ya ce nan za a harbi makogwaron jaririn gidanmu, jininsa ya zube a watsa shi ya yi sama. Imam Ali duk sai da ya nuna bigiran shahada kowa. Kai, jiya mun zai duniya sikirin je ko sai ba tana zama sikirin. To haka ya aka yi, kila wani ya ce ya aka yi abin da bai faru. Ka san dan bid'a da gagara, ya ce bayan da za a yi wannan abu in ba Allah ba ya san wannan. Wa ma da kaman Ali, eh ce in ba Allah ba ba da ya san. To wa ma adraka man Ali, wa ganin naka shi alin nan waye? To shi kenan, kar mu cika ruwa ko bari mu ce kenan. Kai wani ya ce dama an ce kuma kuna ɗan faira ne. Aha, lura. To shi kenan, sai ke ce mana an ce Imam Ali alaihi salam lokacin da zai wuce zuwa ya zai wuce ta Karbala, zai je Sifin, wa qafa hunaka, ya tsaya nan, wani zara ila masari'i. Ka gani jam'i masari'i, masra'i shine mufradi, masari'i makwanta, mafaɗa, gunda mutum zai faɗi ya shahada. Kaga masra'i Hamza aka ce, gunda Sayyidi Hamza ya faɗi ya shahada, ana iba ƙasan wajen har yanzu maganin jiri, ciwon kai da duk wani masifofi da suke damun mutane, da kabarin Mus'ab bin Umair shi ma duk an kawo mana a littafin nan an kawo. To shine wa masra ahlihi, bigiran kwanciyar iyalansa, wa zurriyatihi, da zurriyarsa, Wa shi'atihi, da masoyansa, wa safki dima'i muhjatihi, da gurin da za a zubar da jinin muhjatihi, gunduguriyar zuciyarsa, wa samarati qalbihi, da ɗan itaciyar zuciyarsa, wa akada min turbatiha, amma ya ebi ƙasar, wa shammaha, ya sheƙe ta, ƙa'ilan, yake wa hallaki. Kin gani ko? Yace kai canki ko ɗaukaka ta tabbata a gare ki. Kin gani ko? Yace ayyatu turba, ya ke wannan ƙasa, la yusharanna minki aqwamun, billahi alladhi, za a tayar da wasu mutane daga cikin ki, yadkhuluna aljannata bighairi hisabin, za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Ka gani? Congratulations, wa halaki din can. Za a tayar da wasu mutane daga cikin ki su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, su ne su Imamu Hussein da mazowa su. Wa qala Tabari, ay menene? Wa qala, ya kuma cewa tuba laki, alheri ya tabbata gare ki, min turbatin, sama da kowace ƙasa. Tuba laki min turbatin, alaiki tuhraqu dima'i ahibbati, akan ki ne za a sheƙar da jinanan masoya. Ahibba, masoya nawa? Na annabi, masoya Allah. Ka gani? Wa'anda network ɗin Allah yake kansu, nan ne jinin su zai zube gaba ɗaya, nan ne zai zama makwancin su. Kwanaki na ga wani malamin Tijjaniya da ya cikin fadail na aminin na Imam Hussein da yake kawa da Sayyida Zahra, ya ce ba fa ko ina ba ne filin da za a yi tashin kiyama, Karbala ce. Yace Karbala ne filin tashin kiyama fa, kuma a nan din ne Sayyida Zahra za ta zo ta ɗauko rigar Imam Hussein da jininsa jiƙe, ta fashe da wannan kukan. Allah ta'ala ya fusata ya watsar da kowa, yake sauraron kowa. Musiba ta yi musiba, bala'i ya yi bala'i, na wutan ma sun gwammace a yi musu hukunci su tafi wuta. Sai ne annabawa su rinƙa bi suna ya za a yi a je a tarbi Sayyida ta iya barin kukan nan. A je wajen Adam, ya ce wane ne? A je dukkanin annabawa na wannan da ake cewa zai ce wa ya ci ganyen bishiya a aljanna, a lahira za ka ji ya ci ganyen bishiya, an zubar da jinin Imam Hussein. Ka Allah ya ba za ta ce wane ne? Ɗanta aka taɓa, kuma an sani, da ma ba a ba da labarin yadda yake a wajen Allah ba ne, ai an sani. Kuma ko da aka yi ma, ai duniya ba ta yi kukan jini ba, ƙasa ta dinga fadar da jini. To ni za ku tura? Ku je dai ku samu wanda za ku tura. A je wajen wannan ba annabi ya ce wallahi a je wajen wannan, sai an gama ka cokaf, sannan su zo su samu Muhammadu Rasulullahi, gungun annabawa, su ce ya za a yi? To shi kaɗai ne yake da bakin da zai Allah magana a nan akan Imam Husaini. Shi ma kuma ba Allah zai fara ya magana ba. Sahibul maqamul mahmud, baitoci ne, kirari ne na Sayyida Zahra, zai tsaya gaban filin nan ya karanta shi da gaske. Kirari ne zai Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sai ta sako, Allah ya sako. Wannan ya fasara mana inna Allah yarda bi ridaha wa yaghdabu bi ghadabiha. To manzon Allah zai tasa ta a gaba, ina masu kirari? Kun ga kirarin Sayyida Zahra shine zai san ce fushin Allah a tsayuwar kiyama. Waye yake da buƙata a wajen Allah? To in kana da buƙata wajen Allah, kai ta kirari ga Sayyida Zahra. Ba nan ta ce mana muna son mana ture za mu yi ta kirari ba? Ana yi mun daga ita kai ko? To ga wani ƙarin sannan, inda muna son mana ture ya dawo, ta ce mai ta kirari, mai ta ziyara, a ta kirari. Kaga ko a wayar gaji da kirarin Sayyida Zahra, kai kaka gaji da sawa. Ko wani mahaukaci zai ce kai wannan duk kun damu mutane, wannan aya abin yan tauri ne, ana ai kaza ba shi in an je lahira zai gani. Annabi Muhammad ya miƙe kirari ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sannan ta sako, sannan Allah ya sako, sannan ya saurari al'ummatai a yi hukunci. Ce ba duka ne ba, sai ta ce to Allah, duk wanda ya samu damuwa daga na farko zuwa na ƙarshe akan abin da aka yi a ɗaya ɗana, a bani cetonsa. Allah ce an baki. Bayan nan fa, bayan nan fa, sai ta ce in suna da magana su ma su suwa su mu masoya mu ce mu ma duk mai ƙaunar mu sai da muna so Allah ya lamunce mana. Sai ce da Allah ka ji wanda suka ce na ba su. An lura, ku duba wannan baiwa Allah wace iri ce haka Allah yake bibiyar ta, abin da take so shi yake so. Wanda ya rasa sai da ya hasara duniya da lahira.
To mu dai Allah ka mu da ita, ko ana ha maza ha mata ko yawwa, Allah ka mu da Sayyida Zahra. To sai ke cewa abin ila zalika kullihi ma warada an a'immati ahlul bait alayhi. Wannan abubuwan da muka kawo, ya ce hada gwama ka hada, ba ka iya da annabi aka kawo mana ko? To ya ce to ɗauko wancan ka hada da abin da ya zo ma warada an a'immati ahlul bait, daga imaman ahlul bait alaihi salam, amincin Allah ya tabbata a gare su, min al-ihtimami, na abin da ya shafi ba da muhimmanci, bi hadhihi turba, da wannan turba al-tayyiba tsarkakakkiya, azzakiya mai girman daraja, fin nususi, a cikin nassosi, as-sahihatul kathira, ingantattu masu tarin yawa, fit a tabarruki biha, wajen neman albarka da ake yi da turba, fi tahanikil atfali, a fagen yi wa yara birshi ne da ita. In an haifi yara, kamar an haifi jariri an wanke, ba ana sa masa su man zaitun da waye, to ka samu garin turba a zuba a ciki a shafe ɗan gashi mai littafi ya kawo ana tahaniki na yara da turba, garin turba Husainiya, a gani ko? Bayan tahaniki fa sai me ya ce? Abin nan wata ƙabiliha kuma da sun batta, wa wada'iha alal aini, da ɗora ta akan ido, kai tawassuli. In kana da matsala ka ɗora ta kawai za ka yi akan ido, kai tawassuli. Malam Sani, ga magani an gawo mana. A ɗora ta akan ido a yi tawassuli, ka gani ko? Sai me? Wa imrariha ala sa'iril jasadi, da gudanar da ita a dukkanin jiki. Ba akwai wani abu da ake, ya yake da suna, ake yi a jika, ina irin abin nan da ake sa mutane in kana tafiya an gaji a tattaki, mai kamar inji mai mun ɗin nan an goga a jikin mutum ko? To turba ana yin imranin ta a jika haka, ka riƙe ta gundumin ta, sai ka biyo da ita jikin ka rinka goga, musamman wani guri kake jin akwai wata ƴar barazana barazana haka, ka ga goga ta a jikin ka, igiya ko guya zai riƙe. Gashi mai littafi ya kama da cewa ana yin amfani da turba wajen wannan. Allah ta'ala ya kawo sauƙi. Su irin masu yawan ciwon ƙafafu, su menene ɗin nan da zaka ji mutum ya rasa ƙugu, ciwo wane ne ciwo. To yawa an yi gashin ƙashi, ka gani malam Sani ka iya wasa. To shine, to saboda haka sai yake cewa ana irin haka da ita. Sannan me? Wal istishfa, ana neman lafiya da ita, ka gani, wata dawi biha, ana istishfa'i da ita. Istishfa'i shine Allah dan darajar turba Husainiya, ga mara lafiya na zan jiƙa mar, ka bashi lafiya, ko ga mai naƙuda za a jiƙa a bata, Allah ka sauke ta lafiya. An yi da ita bala adadin. Wata dawi da kuma magani. Istishfa'i yanzu ne ake neman warakar, sai kuma abin da ya shafi tadawi, a mai da ita magani, duk an yi. Wa fi hadithin an Ummi Aiman, a cikin wani hadisi daga Ummu Aiman, an Nabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda ta gaya mana mu ma mu roƙa Aimana ko yawwa, fi bayani fadl turba al-Husaini, turbatul Husaini, da take bayani akan falala na turba Imam Husaini, amince Allah ya tabbata gare shi, yake cewa a hiya a tsaharu baqa'ul ardi, doran turba ta Husainiya, wannan filin Karbala shine a tsaharu baqa'ul ardi, shine mafi tsarkin bigirai na doron ƙasa. Ila ne ce kai ya kai ya kai Maka da Madinan fa, to ai Maka da Madinan ne faɗa ko sai ka jira ka je ka jirge mai haye ce aga ko mai Maka da Madina din ne ya ce ai mafi tsarkin ƙasa ita ce ƙasar bigiran filin Imam Hussein inda ya shahada da Ansari. Wa a'zamuha hurmatan, mafi girman ta alfarma, wa innaha lamin baqaha janna, billahi allazi ita kuluhun ƙasa aljanna ce, kuluhun ƙasa badaha ce ta aljanna. La ilaha illallah. Ba mun yi badaha ba tun a farko can? Yawwa, to ga albadaha wa a nan da ta zo, ƙasar aljanna ce ita, haka ne ko? Ƙasar ma ƙayatacciya. Wa kaza al akhbar, haka nan kuma hadisai sun zo alwarida wanda suka zo fi fadliha akan falalolinta. Mun tsallake lambobi, amma yanzu mun dawo mai ta kuma sai mu baɗi lambar. Ka gani ko? Yake cewa fa ba'da ma qaddamnahu, bayan abin da muka gabatar da shi nan. An lura ai daga farkon littafin nan zuwa nan an gabatar da abubuwa da yawa. To bayan abin da muka gabatar, fa ba'da ma qaddamnahu, bayan abin da muka gabatar, yattadahu Anna tafadila, ya bayyana cewa fifici na tafadilu Shi'a a sujuda ala turbatul Husainiyya, fifitawar da Shi'a suka yi na sujuda akan turba Husainiya. Idan ka ga mabiyin Imam Ali bai sujuda akan turba Husainiya ba, to ba haka ya so ba. In so samu ne ita ce. Yace to wannan fifita da suka yi mata ala sa'ir ma yasihu sujudu alai, akan sauran duk wani abu da ya halasta sujada akai, suka fi son su yi sujada akan turba. Innama huwa lihtirami mahtaramahu Allah, saboda alfarmanta abin da Allah ya alfarmanta ne, ma'ana sunnar Allah ce. Kanan da to kun ga sunnar ta fito ko? Yau da mana ce shi ba sallah yake akai ba Allah. Yawwa, ihtirami ne ma mahtaramahu Allah, alfarmanta abin da Allah ya alfarmanta ne ta'ala madaukin sarki, wa takarimi ma akramahu, kuma karrama abin da Allah ya karrama ne. Wa huwa shine ilzamu bima sannahu Allah, lizimtuwa da abin da Allah ya sunnanta subhanahu tsarkaken sarki, wa rasuluhu da ma'aikinsa, lima nuqila an Ahlul Baiti, saboda abin da aka ciro ko aka rawaito shine nuqila an Ahlul Baiti, daga iyalan Annabi alaihi salam, amince Allah ya tabbata a gare su, min ta'awimiha, irin yadda suke ganin girmanta, wa takarimiha, da yadda suke karrama ta, wasu sujuda alaiha, da kuma sujuda akan ta. Nan Aisha ta ce mana Annabi bai taba sujuda akan wani abu ba in ba ƙasa ba. Wace ƙasa mala'ika Jibril da ya kawo masa? Ƙasar turba. To kaga manzo Allah bai taba sujuda in ba akan turba ba. Haka nan muka karanta a hadisi Aisha yake ce mana wasu sujuda alaiha da sujuda wa akada subha, da kuma yin carbi minha da ita, har wala suna yin carbi da ita, shine subhata. Walhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya ta tabbata ga ubangijin talikai. Nan wannan littafi ya ƙare wanda muka ɗauko shi, ina tunanin tun daga wannan watan namu muka ɗauko Asjuda alal ardi. Yau gashi kuma alhamdulillah wata haihuwa Abu Turab, mun kammala littafi mai magana akan turba. Shukran jamilan mala Muhammad wa ali Muhammad. An ga shukuran jamilan ko? Shukuran jamilan wa sana'un atirun, ya ce kyautataccen godiya da yabo, atirin mai tsada. Yace ashkur shukran mutawasilan sidiki, ina yin godiya, godiya wadda za ta je har ya zuwa ga abokina alkarim mai girma, al'alim alfadili, malami mai falala, almuttabi'ul muhiqqi wa almuttaba'u almuhiq, wanda yake abun bi, almuhaqqiqi, wanda ya tantance mana, al'allama as-sayyid Ja'far Murtaza, mai suna Allama Sayyid Ja'far Murtaza al-Lubnani, mutumin Labana, al'amili haisu ragabani. Godiyar da yake masa inda shi ya zaburantar da ni. Mai rubuta littafi ya ce haisu ragabani, ta inda ya zaburantar da ni, wa shawwaqani, wa ya samu ni kuma san a abin nan, wa azarani, ya kuma karfafe ni, ya bani goyon baya, wa ana ne ala amal hadhihi alwajiz, ya taimake ni wajen aikata wannan alwajiz, dan ƙaramin littafi irin namu na yara da ake dan gajere. Yanzu ba gashi ba mun gama. Yawwa, in littafi mujalladi ɗaya ne ana kiransa da wajiz, amma mai mujalladai shine za a ce mujallad. To shine alwajiz, dan takaitaccen littafi da na yi. Almutawadi'a mutawadi'atun bi jiddihi, wanda ta faru ne, ta samu ne bi jiddihi wa judihi wa juhudihi, a abin nan ɗinsa, ƙoƙarinsa da kuma ijtihadinsa. Jiddi kaman abin nan, bi jiddin la bi jaddin kullu majidin, in ji mai talimin muta'allim ko? Bi jiddin ne la bi jaddin, da ƙoƙari ne ba da na gada a wajen kakana ba, shine bi jiddin la, to shine jiddihi, ƙoƙarinsa, wa juhudihi, da ƙoƙarinsa, da juhud, ka gani ko? Shine ake nufi da jiddi. Jiddi kaman ƙoƙari, juhudihi kaman mujahada da ya akan ganin na yi wannan fi takathirin abin da ya shafi masadiri. Yawaito mini wannan masadir da ake kawowa, inda aka samu da littafan, inda aka ɗauko wannan hukunce hukunce. To wannan malamin shi ya taimake shi, a cikin littafi kaza ma akwai magana akan turba, cikin littafi kaza akwai, ya dinga ɗauko masa, ya bashi shafi, ya ɗauko sai ya rubuta. Duk wanda ya ɗauko ɗin ya kawo mana, ya ce wannan malamin shi ne ya bashi wannan gudunmawa na masadir. Wa tarsimil matalibi, da kuma rubuto mun ma abin da nake da buƙata, zai rubuto a takarda ya aiko maza, shine tarsimil matalibi. Wa tahayyatil mawadi, da kuma zaburantar da mawadda, shine mawad.
Wal irshadi, da nunawa. Wa ba'da zalika, bayan haka ma, kulluhu gaba ɗaya, fit tashihi, wajen in ka gama littafi kan kaiwa ya duba, a tsaftace, a tace shi ko. To shine min tasahihin sa, wa tanzimi, da kuma tsara min shi ɗaya bayan ɗaya, babi babi, daga wannan kaza mu wuce mai wannan, daga wannan mai wannan, daga wannan mai wannan. Yace fa jazahu Allahu anil Islami wa ahlihi khairan, Allah ya saka masa a madadin musulunci da ma'abota musulunci da alheri. A gani mu kuma ce fa jazakum Allahu anil islam wa ahlihi khairan, da wanda ya rubuta din da wanda ya taimake shi ya rubuta, mu kuma zai mu hada. Kaga shi ya girmama malamin sa ne, shi kuma mu kuma su dukan malaman mu ne. An lura? To shi yake ce mana aljaza'u, kyakkyawan sakamako a abin nan menene, wa matta'ana bi wujudihi, Allah ya amfanar da mu da samuwarsa. Ka gani, wa wujudi aihi, da samuwarsa, an sha'a bi wujudihi wajudihi, Allah ya amfana da mu, Allah ya amfana da mu da samuwarsa da kuma baiwarsa. An lura? A insha Allah ta'ala, da yardar Allah madaukakin sarki. Aliyu al-Ahmadi, wanda wannan littafi sunansa Aliyu al-Ahmadi. Akwai wani abin da na so din ne saboda taimakawa, amma za mu bai shi satin sama ne. A ina aka samu duk abin da yake cikin wannan littafi? To ya fitar da su gashi. Amma dai karatu mun gama na littafi, amma shi masadin din za mu kawo mutane saboda wanda yake so, kuma ya ɗauki ka'ida ne tun daga alifin har yawo, alifin, ba'un, ta'un, ta'un, har a wannan hurufin hijaiya din. Duk littattafan nan gaba ɗaya ba wani harafi da ba sunan littafin da ya ɗauko. An lura? Ba wani harafi da bai amfani da shi ba a littafin da aka rubuta da wannan harafin mai wannan sunan, tun daga alif har zuwa ya. To saboda haka yanzu da lokaci ya ƙure, za mu kawo mun saboda masu zuwa su duba su bi wannan masadin ɗin. Yanzu mu koma mu maimaito da godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Yake cewa mana fashi'a, mabiya mazhabin Shi'a, yuqabbiluna, suna sumbatan turba, kama qabbala annabi, kamar yadda manzon Allah alkarim mai karamci ya sumbance ta, sallallahu alaihi wa alihi. Yace wa yashmuna, suna shekata, kama shammaha, kamar yadda manzon Allah ya sheke ta. Ka agalal aqur, kai ka ce da mutane suke neman turare mai tsada, wa asmanaha, mafi tsadarsa, wa yadakhirunaha kama iddakharaha, kuma suna tanade ta, suna ɓoye ta a gidansu kamar yadda manzon Allah ya rinka tanadin ta ya ajiye safa. Wa yaskibuna alaiha dumu'a, suna zuba hawaye akan ta, kama sakaba alaiha dam'ahu, kamar yadda manzon Allah ya zuba hawayensa akai, iktifa'an li atharihi, saboda bin bayan manzon Allah. An gane nan gun inda ya dage sawu su dora, shine iktifa'an bi li atharihi, bin sawun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa ittiba'an li sunnatillahi, saboda bin sunnar Allah, wa sunnati rasulihi, da sunnar ma'aikinsa. Wa li kulli muslimin fi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama iswatan, kuma abun koyi ya tabbata ga dukkanin musulmi ga manzon Allah, hasanatin, kyakkyawa, wa hallaha, mafi girmanta, mafi tsadarta ita wannan abun koyin, min turbatin, abin nan da ya shafi a saka alaiha, ma'ana wa hallaha, kai can duk wani abun koyi darajarta ta kama darajar koyi da manzon Allah akan turba. Duk wani abun koyi kai cansa ya kamo abun koyi kamar turba. Ya gani ko? Yana yake cewa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan amince Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa, ya ce mana abin nan sakaba alaiha ko yake cewa dam ahu, awayansa, qabala an yuhraqu a fiha damu muhjatuhu, tun kafin a zubar da jinin gunduguriyar naman zuciyar manzon Allah, shine muhjatuhu, kuma wa habibihi, masoyinsa. Bal nuqila inna Aliyan amirul mu'minin alaihi salam, an kira to hadisi cewa Imam Ali sarkin mu'minin, amincin Allah ya tabbata a gare shi, lamma nazala bi Karbala, lokacin da ya sauka a Karbala, fi sai masirihi ila Siffin, lokacin da ya tafi zai je Siffin, wa qafa hunaka, ya tsaya a nan, wa nazara ila masari'i ahlihi, dai ya bi ɗaya bayan ɗaya bugiran da iyalansa suka faɗi suka yi shahada, wa zurriyatihi, da zurriyarsa, wa shi'atuhu, da magoya bayansa, wa masfaki dima'i muhjatihi, da kuma gun da za a zubar da jinin gundugure naman zuciyarsa, wa samarata qalbihi, da ɗan itaciyar zuciyarsa, wa akala min turbatiha, har ya ɗebi ƙasarta, wa shammaha, ya sheƙe ta, ƙa'ilan, yana cewa wa hallaki, ya ce ayyatuha turba, ɗaukaka ta tabbata a gare ki yake wannan ƙasa, La yuhsharanna minki aqwamun, da sannu za a tada wasu mutane daga cikinki, yadkhuluna aljannata bi ghairi hisabi, wanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Wa qala tuba laki, Imam Ali ya ƙara cewa alheri ya tabbata a gare ki, min turbatin, sama da kowace ƙasa a gani ko, alaiki tuhuraqu dima'ul ahibbati, akan ki ne za a zubar da jina ne masu tsada, shine dima'ul ahibba, jinin masoya. Ga nan ba nan ɗazuman mu ba mu bita. A ina ya samu? Bihari, juz'i na 44, shafi na 253, daga anil amali wal ikmali lissaduqi, da kuma littafin ikmali lissaduqi rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa madaukakin sarki, shafi na 255. Da nan kuma anil amali har wala shi ne ma ce mana aida, ya ce abin da ya shafi a shafi na 258 an qurbul isnadi, haka ne akan da kuma qurbul isnadi wa hamishi ihqaqil haqi. Akwai littafi mai suna qurbul isnadi da kuma hamishil ihqaqil haqi, shi ma littafi ne, rubutun da ake a gefensa shine hamish, bayana na gefe. Juz'i na abin da ya shafi 8, shafi na 147. Sai kuma anil akhbari at-tuwali, a wani littafi mai suna akhbari tuwali, shafi na 148, an kifayatul kanji. To kaji daga kifayatul kanji, shi wannan kanji din wani iri ne? Yace a shafi'i, ba shafi'i ne. Wa muntakhabi kanzil ummali, da littafin muntakhabil kanzil ummali, juz'i na 5, shafi na 112. Hamishi musnadu wa majma'u zawaidi, da hamish na Musnad Ahmad da kuma majma'u zawaidi, juz'i na 9, shafi na 146 zuwa na 148. Kanzul ummali, juz'i na 5, shafi na 112. Hamishi, okay, na yi wannan ko. Wa an Nasr bin Muzahim, akwai ana ce masa Nasr bin Muzahim ya kawo, shine yake ce mana shafin shi ma na 150 da abin da ya shafi bakwai. Wa fi nuskati an indi, da kuma wata nuska indi a wajena, an lura, shafi na 141. Wal bihar al anwar, juz'i na 101, shafi na 116, an kamila ziyara, daga littafin kamila ziyara. An lura da wannan? To shikenan, ina lambar take inda za mu ɗora mu tafi daga lamba ɗaya ne? Na'am.
وفي بعض
Yawwa, wa fi ba'd da ban gani ba ko da guhi.
وفي بعض تكلم الأحاديث.
Yawwa, wa fi ba'd takallum al ahadithi, ya ce wani ɓangare kuma takallama al ahadithu inna rasul, wasu hadisai sun ba da labari, shine takallama al ahadithu. An lura, hadisai sun yi magana ko? To daman asami ne na magana, eh, ai shi magana ce dama a rubuce. To hadisai sun yi magana akan me? Cewa an innar rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama lamma shammaha wa ahraqa alaiha dam'ahu, duk lokacin da manzon Allah ya sheke ta sai ya zuba hawaye a kai. Yace as-sakib mai yawa shine as-sakib. An lura, qala ya qala, ya ce tuba laki min turbatin, ya ce alheri ya tabbata a gare ki saboda kowace kafa ƙasa, shine min turbatin. Wa fi ba'dha, a wata ba'adin kuma na ruwayoyi, wa huwa yafuhu kal miski, da zaman tsallake nan ko, ya ce wa huwa yafuhu kal miski, shi wannan ƙasa ta Karbala tana tashin kamshi kamar tashin kamshin almiski. Wa kanat turbatu hamra'a, ta kasance kuma jar ƙasa ce, tayyibatun tsarkakakkiya, tayyibatun rihi, mai daɗin iska. In iska tana kaɗawa a wajen, idan bazara ta bazara, aka ɗan yi yayyafin ruwa a gunda ba ƙazanta, ka san in ƙasa wata mai ƙazanta ce ko, in aka yi ruwa kamar su kududdufi, su kangwaye, wani labari zai ka cikin gari in ruwa ya jiƙa su?
Yanayi.
Mai daɗi? Yawa, mara daɗi. Yawa, to amma in ƙasa ta gefe ce tsarkakkiya ba ruwa ya ɗan jiƙa ta, sai ga ba wai mutum ba, hatta dabbobi su ji aiki, sai doki, sai awaki, ga adam ana haka ana shekuwa, saboda menene? Ana jin daɗin kamshin da ko. To shine sai yake cewa, to shine abin da ya shafi ya fuhu kenan, ya fuhu yana tashi na ƙanshi, kan miski, kamar almiski. Wa kana turbatu amra'a, jar ƙasa ce amma tayyibatu rihi, mai daɗin iska. To shine sai ya kawo mana lamba na biyu ko, a ina ya samo? Hamishi ihqaqil haqi, juz'i na 11, shafi na 347. Anil mu'jamil kabir, har wala lil Tabarani, mu'jamil kabir na Tabarani, shafi na 144, shi ma ya kawo. Wa tahdhib tahdhib, juz'i na 2, shafi na 346. Wa tarhu tathribi, shi ma juz'i na 1, shafi na 41. Wa majmu'u zawaid, ga kibina nan tare gaban mubita.
Majma'ul Zawaid, abin da ya shafi Haithami na Haithami, shi ma ya kawo juz'i na 9, shafi na 189. Wa Khulasatu Tahdhibul Kamali, da wani littafi mai suna Khulasatu Tahdhibul Kamali, shafi na 71. Wa Kifayatu Talibi, da littafi mai suna Kifayatu Talibi lil Kanji, na Shehu Kanji Ash-Shafi'i ba Shafi'i, shafi na 279. Wa Maqtalul Husaini lil Khawarizmi, da littafin Maqtalul Husaini na Khawarizmi, juz'i na 1, shafi na 162. Shikenan, sai mu koma can, ga wata lamba ya kuma dora ko. Yawwa, lamba ta biyu ina muka samu ta? Ah, kamar makaratun ya kare dama ko. To yanzu sai mu koma ce abib ila zalika, ya ce ko, ya ce ka gwama a cikin tare da wannan abin da muka kama kullihi gaba ɗaya, ka gwama me ma ware da an a'immata Ahlul Bait, abin da ya zo daga iyalan annabi. Wannan na annabin ne, to ka hada da wanda ya zo da iyalan annabi salamullahi alaihi, ko kuma ruwayoyin ahli sunna da aka kawo, ka hada da na wanda ya zo daga hannun iyalan annabi alaihi wasallam, wanda Allah tabbata gare su, min al-ihtimami, na daga muhimmantawa, bi hadhihi turba, da wannan turba tayyiba tsarkakakkiya, azzakiya tsaftatacciya, fin nususi, a cikin nassoshi, as-sahihatul kathiratu, ingantattu kuma masu yawa, fi tabarruki, a wajen neman albarka, biha, da ita, fi tahnikil atfal, wajen bunshi ne yara da ita. Shi ma ga lamba nan. A ina ka samu? Kila wani ce biɗa ce, aikin boka ne. To bari mu ji. Raji'il Bihari, Bihari ya kawo jibi'i na 101, shafi na 134. Sai kuma Kamilar Ziyarati wal Misbah, shi ma Misbahul Mutahajjid kenan, shafi na 136, an Da'awatir Rawandi. Allura akwai wani littafi mai suna Da'awatir Rawandi wal Wasa'il da kuma Wasa'il Shi'a, juz'i na 150, ya kawo a shafi na 138. Wa Mustadrakul Wasa'il, da kuma littafi mai suna Mustadrakul Wasa'il, juz'i na 2, shafi na 620 daidai. Yawwa, sai lamba ta biyu. Bari mu je, mun koma a sama kenan ko ina ne wajen? Yawa, yake cewa wa taqbilha wa wada'uha, da kuma sumbanta da ake, da kuma sanya ta alal aini, akan ido, wa imrariha ala sa'ir jasadi, da kuma shudar da ita a dukan jiki kamar yadda ake goga soda ko sabulu na wanka. An lura haka? To shine ya kawo ga lamba ta biyu nan ita ma ko. A ina ka samu? Shi ma Bihari din ne, juz'i na 101, shafi na 119, an Amali Dusi rahimahullah ta'ala, shafi na 120 daidai. Kuma sannan an Makarimul Akhlaqi wal Wasa'il, da kuma littafin Makarimul Akhlaq da Wasa'il, juz'i na abin da ya shafi 50, shafi na 405, an Kafi, da ya Kafi, wa Amali, da Amali na Ash-Shaykh rahimahullah ta'ala, wal Wasa'il, da Wasa'il Shi'a, juz'i na 100 na 10 ko, shafi na 408. Sai mu kuma koma zama. Yawwa, ya kuma ce mana wal istishfa'i, da kuma neman waraka da ita, a yi sha yanzu magani yanzu, an yi ya fa ƙirga. Wata dawi biha, da kuma yin magani da ita. A ina ka samu ana magani da turba? Ga lamba nan ta uku, mu sauka mu je mu duba. Shi ma Bihari ne ya kawo, juz'i na 101, shafi na 118, daga Amali a Tusi rahimahullahu ta'ala wal Uyuni. Ka gani ko? Shi ma yake ce mana shafi na 119, daga anil Amali wa Tahdibi, hawa an samu daga Amali da Tahdibi, ya kawo a shafi na 120 da 20 daidai. Sannan anhu aidan, daga shi din dai wannan da muka faɗa na baya, shafi na 121, an Kamila Ziyara, daga Kamila Ziyara, duk da shi din ne ya kawo har wala yau, amma littafin da ya ciro din ne wannan aka faɗa, shafi na 122, anil Kamili bi sanadaini, da ya kawo a Kamil hazar da sanadai guda biyu, wancan sanadi ɗaya ya kawo. Wal Musbahul Mutahajjidi ne, shi ma ya kawo, ya ciro daga ciki, shafi na 123. Sannan an Makarimul Akhlaqi wal Kafi wal Kamili bi asanidin muta'addidatin, wannan da zai kawo shi ma shi ya kawo, amma ya faɗi littafin da ya kawo da sanadai kuma daban-daban, shafi na abin da ya shafi 126, anil Kafi wal Kamil bi asanidin. Sannan a shafi na 127, anil Kamili bi asanidihi, da abu bi asanidi shi ma da sanadai kala kala, shafi na 127, anil Kamili bi sanadaini, sannan a Kamil da sanadaini guda biyu. Wal Misbah, da Misbah Mutajidina, shafi na 129. Sannan anil Kamili bi asanidin muta'addidatun, da sanadai kala kala. Wa anil Misbah wal Kafi, da kuma Misbah Mutajidina da Kafi, juz'i ay shafi na 131, a shi littafin ne ya kawo na wancan din. Sannan anil Misbah wa Tibbun Nabi Da wani littafi da ake kira Misbahul Mutahajjidin, da kuma littafin Tibbun Nabiyyi. Ina jama'a makutar kamar yana da shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, ya ce a menene wa menene yawwa, da littafin fiqhur rida, wani littafin mai suna wa fiqhur rida, littafin fiqhun Imamu Ali ar-Rida, a wal kamil, da kuma kamil ziyara, shafi na 132. An makarimul akhlaqi wat tahdibi, su ma wannan guda biyun ya ce ya ɗauko a ciki a shafi na 134. Sannan anil misbahil mutahajjidina, shafi na 138. Sannan anil menene, anil mina anil mazaril kabiri, gurin ziyara mai girma kenan, daga mazaril kabiri wa gairihi, da wani sa, shi ma littafi ne, wa musnad wa mustadraku, shi ma da mustadraku na abin da ya samu wasa'il din can, juz'i na 2, shafi na 219 zuwa na 420. An lura? Yawwa, wal wasa'il da wasa'il, juz'i na 10, shafi na 399 zuwa na 405, zuwa na 414, zuwa na 408 ko da na 408, na 415, na 416 daɗa wannan. To kaga wannan dai fihirasa ce ya kawo mana, mai nema sai ya je ya zama ya duba. Sai me kuma? Wa fi hadithin an Ummu Aymana, sannan a cikin wani hadisi daga Ummu Aymana, anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama fi bayani fadl turbatul Husaini, inda ya bayani akan falala ta turbar Imam Husaini alaihi salam. Wa hiya, ita a tsaharul baqa'ul ardi, ya ce ita ce mafi tsarkin bigirai, shine baqa, bigirai na ƙasa, a gani ko? Wa a'zamuha hurmatan, kuma ta bisa girman alfarma. Wa innaha la min baqaha aljanna, ya ce billahi alladhi ita tana daga ƙasar aljanna ne. Tab, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ga nan ba nan ya kawo bihari ne, ya kawo juz'i na 101, shafi na 114 zuwa na 115. An lura? Sai ne sai ya ce mana wa kaza al akbar al waridatu fi fadliha. Haka nan abubuwan hadisai da suka zo akan falalar turba an kawo su, kaje kai muraja a gashi nan lamba ta 3 ce ko ta 2. Yace raji'il abin da ya shafi masadirin mutaqaddima, kaje kai muraja a masadir wanda suka gabata, ka gani ko? To yake cewa fa ba'd ma qaddamnahu, bayan duk abin da muka gabatar da shi, yattadahu anna tafdil shi'a as-sujud ala turbatil Husaini, ya bayyana cewa abin da yasa shi'a suke fifita sujuda akan turbar Imam Husaini ala sa'irin ma yasihu a as-sujud alai, akan sauran duk wani abu ne ya halarta a sujada akai, innama abin da ya jawo huwa shine li'itiramin mahjana mahullah, saboda alfarmanta abin da Allah ya alfarmanta ta'ala madaukin sarki, wata karimi ma akramahu, da kuma karrama abin da Allah madaukin sarki ya karrama, wa huwa ilzamu bi ma sannahu Allah, shine lazamtuwa da abin da Allah ya sunnanta subhanahu wa ta'ala, tsarkaken sarki maɗaukaki, wa rasuluhu, da manzansa, lima nuqila, saboda abin da aka cirato an ahlul bait alaihi salam, daga iyalan gidan Annabi, aminci Allah ya tabbata gare su, min ta'awimiha, ta yanda suke ba ta girma, wa takarimiha, da karrama ta, wasu sujudu alaiha, da yanda suka nace sujuda akan ta, wa akadul subha minha, da kuma yin carbi da ita. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yace masalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yabo da godiya ta tabbata ga Allah, shukuran jamilin kuma wa sana'un atirin, kyakkyawan godiya da kuma yabo madaukakin daraja. Ashkur shukuran mutawasilan sadiqi, ina yin godiya wadda take zuwa ga abokina alkarim, wanda yake mai girman daraja, al'alim, malami, alfadil, mafici, almuttaba, abun bi, almuhaqqiqi, wanda yake muhaqqiqi. An lura duk shi ya haƙiƙanto mana waɗannan abubuwan na cikin littafin nan, ya haƙƙaƙe, ya feɗe rago har bindi, tunda mu kaga ba ma cin biri ko yau, wato yana shi ne ya feɗe mana rago har bindi, shine al muhaqqiqi. Al-allamatu Sayyid Ja'far Murtaza, shine Allama Sayyid Ja'far Murtaza al-Lubnani, mutumin Lebanon, al-Amili. An lura? Shine ke cewa haisu raggaba ni, ta inda ya kwadaitar da ni, wa shawwaka ni, ya shauƙantar da ni, wa azana ni, ya taimake ni, lituwazziruhu wa tuwaqqiruhu. An lura? Shine wa azana ni, ya karfame ni, ya bani goyon baya, wa anani, ya tallaba mini, ala amal hadhihi alwajiz, wajen samar da wannan dan takaitaccen littafi, almutawadi'a, wadda take aban sanyawa, bi jiddihi, abar samuwa ta hanyar jiddihi, kokarinsa, wa juhudihi, Da dai ƙoƙari daɗa duk abu ɗaya ne, kowane ɗaya na iya wakiltar ɗaya a guri. Fi takathirin masadiri, nan ne ya juhud ɗin, ya sha wahala, hana ido bacci wajen yawaito mana masadir, littattafan da aka kawo ƙungiyar tun daga alifin har ya'u, kowanne sai da aka yi masa littafi mai sunansa. Kai malamai suna can a gani ko malaman nan tana nan. Yawwa, shine da yake cewa almasadir, yake cewa zan takasirin masadir wa tarsimil matsalibi, da kuma rubuto muna abin so. Bayan ya ɗauko ya rubuto a takarda, ya ce wannan a littafi kaza na ciro shi, a littafin kaza zaka buga. Ka gani ko? To shine. To saboda haka yake cewa wa tahayyatul mawadi, domin zaburantar da mawadda. La as'alukum alaiha ajran illa me. To me zai kai mu koyi da Ahlul Bait in ba mawadda? Babu dama. Mawadda ita ce mu yi abin da suke. Wal irshad, da kuma jawo hankali da nusarwa. Wa ba'da zalika, bayan haka, kulli a wannan fit sahihi, a wajen tasahihin littafin, watan zimi, da tsara shi babi bayan babi, babi bayan babi. Fajazahu Allahu anil Islami wa alihi khairan. Allah ya saka masa a madadin musulunci da ma'azuwa musulunci da alheri. A gani ko? A aljaza, kyakkyawan sakamako. Wa matta'ana bi wujudihi wa judihi, kuma ya amfanar da mu da samuwarsa da kuma baiwarsa, insha Allahu ta'ala. Aliyul Ahmadi, wannan shi an mai littafi, Allah ya saka masa da alkhairi. Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha Allah, oke mana nuna kada da abin wani ba.